أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر. To, uwa musulmi masu sauraronmu da ma kallonmu a ko'ina a faɗin duniya a wannan lokaci, muna yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kullu amin wa antum bi khairin. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa gashi ya nuna mana ranar Arfa ta zo ta wuce, kuma yanzu ga Idi na babbar sallah na shekara ta 1442 hijiriya, kuma 2021 miladiya. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna wa ɗaukacin duk masu sauraronmu da masu kallonmu barkanmu da sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana, ya kuma ƙara maimaita mana, ya gafarta mana mu da dukkanin iyayenmu da dukkanin ma musulmi gaba ɗaya, al'ahaya minhum wal amwat. An ji mun yi bayanai a cikin wannan 10 na farkon watan Zulhijja iri uku, irin falaloli na ayyukan waɗannan kwanaki da irin ladan da mutum zai samu cikakke idan bai samu zuwa aikin hajji ba, ya samu cikakken lada na aikin hajjin da ma na ziyarar manzo sallallahu alaihi wasallam. A na uku kuma shi ma an ji shi kuma an gani dukkaninsu rediyon Kano uwa maba da mama, AM da FM dukkaninsu sun yaɗa waɗannan shirye-shirye guda uku, kuma ga na uku shi ma wanda suke shirin yaɗawa insha Allahu. Da zarar ranar Idi ta shigo a gun bature daga 12 ta yi shi kenan, an shiga gobe kenan. To insha Allahu za a ji da kuma ƙila ci gaba da sakawa, wanda shi ne abin da za mu yi magana ɗin, shi ne hukunce-hukunce na wato layya da kuma hukunce-hukunce na sallar Idi babba. To akan waɗannan abubuwa guda biyu akai za mu yi magana insha Allahu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da bayani na abin da zai amfani al'ummar musulmi. Wannan abubuwa na sha'airul Islam su ne waɗanda Allah ta'ala ke wa man yu'azzim sha'airallahi fa huwa khairun lahu inda rabbi. Wanda zai girmama irin waɗannan sha'air, alamu wanda suke alamta addinin musulunci, waɗannan alamu da wanda yake girmama su, Allah ta'ala a cikin suratul Hajji yana cewa fa huwa khairun lahu, shi ya fi alheri a gare shi. Akwai alheri mai yawan gaske inda rabbihi, a gurin ubangijinsa.
Ubangijinsa shi ma zai girmama shi. Saboda haka ya yi imani da umarninsa, ya yi imani da abin da ya kasance na farilla ne, na wajibi, sannan ya yi imani da na filfili, ya yi imani da shi Allah subhanahu wata'ala, ya kuma imani da manzansa. Saboda haka duk abin da ya kasance umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala, ko na wajibi ko ba na wajibi ba, ƙoƙari yake yi ya ɗabbaƙa wannan umarnin. Saboda me? Ba wai abin da za ka duba ɗin za ka yi ba, a'a, waye ya ce ka yi. To saboda girman wanda yake kai, lalle za ka ɗauki wannan abin mai girma ne. Wata ayar kuma a kusa da wannan tana cewa man yu'azzim, ko kuma ta bayanta ita ce take cewa hurumatullahi fa huwa khairul lahu inda rabbi. Wa man yu'azzim hurumatullahi fa huwa khairul lahu inda rabbi, wanda ya girmama abubuwan da suke da alfarma a gurin Allah subhanahu wata'ala, to wannan shine yafi alheri gare shi. Ta biyun kuma ta gaba da wannan ita ce wa man yu'azzim sha'airallahi, wacce muka fara faɗa, wanda ya girmama wato sha'air na addini, ayyukan addini, abubuwan da yake su ne suke nuna addinin musulunci, abubuwan da suke nuna lallai wanda ya aikata su musulmi ne na gari mai biyayya ga Allah da manzonsa. Wa man yu'azzim sha'irallahi fa innaha min taqwal qulub. Ba kowa ne zai girma irin waɗannan abubuwan waɗanda suke nuna bambancin musulunci da abin da ba musulunci ba, sai mai tsoron Allah. Mai tsoron Allah shine kawai da ya ji an ce ga falala yake aikatawa. Wani mahadisin cewa ya kamar da Imam Tirmidhi, Ahmad bin Hanbal ma ya fitar da shi, malamai irin su Shaka Ibn Taymiyyah cikin ta Majmu'ul Fatawa na shahida sun fitar da irin wannan hadisi cewa man ja'ahu shay'un, Kanzul Ummal, man ja'ahu shay'un an la fi fadlin fa amila zalika raja'a zalika al-fadl adahu Allah zalika wa in lam yakun zalika kazalik. Wannan duk wata falala ta zo masa daga Ubangiji, ya ji an ce Allah ne ya ce a yi kaza, za a samu lada kaza, za a samu kusanci da Allah, za a samu biya yayewar bakin ciki, ko in kai Allah ta'ala ko zai fishi da kai ko zai hana ka wani abu da kake nema. Wannan shine at-targhib wa tarhib. To duk wanda ya kasance ya aikata dan ya samu wannan ladan, dan ya samu wannan falalar, dan ya samu yardar Allah subhanahu wata'ala, to Allah ku sai ya bashi wannan abin, ko da kuwa asalin abin ba haka yake ba, kaman ko labari ne na ƙarya ko hadisi ne bai inganta ba. Shi dai Allah subhanahu wata'ala zuciyar yake dubawa, da wacce niyya kai da neman ladan Allah subhanahu wata'ala. To saboda haka ya zama wanda ya girmama irin waɗannan, to lallai ya kasance mai tsoron Allah ne. In dai kana kuma girmama su, har yanzu za ka zama mai tsoron Allah, don saboda ba yadda za a yi zunubi ya zauna a tare da kai, saboda zunubai da ake ɗauka. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Hud alayhi salam ya ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Ayyuka da kake yi kyawawa, azumi ne, salloli ne, sadaka ce, kyauta ce, wani abu ne wanda ya shafi sada zumunci ne, Kowane irin aiki salihi, to ka tabbatar da cewa waɗannan ayyukan kuma suna shafe zunubanka da ka ɗauka. Saboda haka wannan abin da yake nunawa kenan, waɗannan ayyuka idan ana yin su, mai yiwuwa farillar taka bata kankare maka zunuban naka ba. To amma waɗannan ayyuka ɗin waɗanda suka kasance na farilla sai ga cewa sun kankare. Dama mumini so ake da ka aikata wani abu na mummuna, maza maza yi kyakkyawa, maza maza yi kyakkyawa. Su mummunan na ƙwarai ɗin su ne wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, kamar yadda yake a suratul Yusuf alaihi salam. Ga irin waɗannan ayoyin suna da yawa a cikin Alƙur'ani, haka nan ma a suratul Namli. Wato ko da yaushe shi muminin na ƙwarai, shi salihin na ƙwarai, da ya yi mummunan aiki, da ya saɓa wa Allah ko ya saɓa wa, dandanan kuma sai ya yi aiki kyakkyawa. Yana aiki kyakkyawa, shi kenan sai Allah ta'ala sai ya shafe wannan mummunan aikin, ya mantar da mala'ikun ma da suka rubuta, ya mantar da gurin da aka yi shi, saboda komai nasa ne, mala'ikun nasa ne, rubutun nasa ne, gurin da aka aikata zunubin nasa ne. Shi ne yasa idan mutum ya aikata mummunan aiki, Allah ta'ala yakan jirkinta, ko su masu rubutun yakan ce su ɗan jinkirta masa nan ko da awa 6 ko 7 ko zai tuba. Babu shakka mumini na ƙwarai ba yadda za a yi awa 1 ko awa 2 ba bai yi wani abu wanda Allah ta'ala zai ba shi lada ba. Yana yi kuwa wannan ladan to sai ya shafe wannan zunubin, bari a ce har a yi awa 6. Dama lada za a rubuta ma kowane guda ɗaya guda 10 ne. Zunubi kuma in aka jira aka jira ɗin baka tuba ba, to in za a rubuta sai a rubuta ɗaya. Duk dai wannan rahama ce ta Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka mu kula da nafilfili, nafilfilin da suke tare da salloli, amma fa mu tabbatar da sai mun tabbatar lalle lalle farlan mun ba da su yadda ya kamata, farlai na shika-shikan musulunci da sauransu. Sannan kuma mi nafilfili wanda suke tare da sallah, sannan nafilfili waɗanda suka kasance kuma ga sunan iri-iri, tahiyatul masjid ne, raka'a ce ta alwala, raka'o'i na neman tuba, qiyamul laili ne, salloli ne kawai za ka yi ta yin tun da Allah ta'ala a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato duk wanda ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala raka'a ɗaya ko ya yi raka'a ɗaya saboda Allah, Allah ta'ala sai ya ɗauka ma daraja sai kuma ya kankare masa zunubi. Saboda haka wani lokacin ma sahabai raka'a ɗayan suke kawai shikenan. To saboda haka a kenan yana da cikin irin ayyuka na nafila, yana da cikin sha'airul Islam wanda Allah ta'ala yake nunawa cewa sai mai tsoron Allah, yin su yana sa mutum ya zama mai tsoron Allah. In ka zama mai tsoron Allah to ka zama wanda kai ne ka fi girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallahi ataqakum. In ka girmama abubuwa masu alfarma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ya karrama, kai ma ka zama mai girma, kai ma ka zama karimi, sannan ka zama mai tsoron Allah.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, wanda ko yi tsoron Allah duk halin da ya shiga sai Allah ya kawo masa mafita. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa na san wata aya guda ɗaya a cikin Alkur'ani da za a yi riko da ita har abada ba za a yi kuka na wani abin ƙi ba, kuma sannan babu yadda za a yi ladama cewa wai ba a samu wani abu ba. Komai sai ka samu, kuma duk wani bala'i Allah ta'ala ba zai ɗora maka ba. Ita ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai ya kawo masa mafita a dukkan irin halin da ya shiga. Ba abin da zai nema gurin Allah bai bashi ba, ba abin da zai nema na tsari wajen Allah bai tsare shi ba. Saboda abin da yake neman dama sai Allah ne yake bayarwa, abin da yake jin tsoron dama Allah ne ya ba da damar a ji wannan tsoron. To saboda haka muna fata kar a yi wasa da irin waɗannan ce, a yi sallah ce kawai, a yi ba ta farilla ce ba, a yi waye. Saboda haka hukuncin layya shine jamhurin ulama, malamai sun tabbatar da cewa ita layya lallai masharu'a ce, aiki ne na musulunci, kuma hukuncinta ko dai wajiba ce ko kuma sunna ce mai ƙarfi. Amma wani hadisi wanda yake cewa duk wanda yake da hali amma bai yi layya ba to kar ya kusanto masallacinmu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan yake nuna wajiba ce kenan, tunda har wani narko ya biyo bayan wanda ya ƙi da gangan. Wanda ƙa'ida ce ta usuliya, idan irin wannan ya zo to sukan ce wannan abu wajibi ne. Sannan abubuwa kamar guda huɗu ne. Na farko dai ga hukuncin cewa wajiba ce ga wanda yake da iko kuma wanda ya kasance mai tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama tutur bai taɓa yin fashin layya ba, ko a halin zaman gida ko a halin tafiya. Amma waɗanda suka tafi aikin hajji, waɗannan ba za su yi layya ba, amma sun ga dama suna iya yi ta ɗawa'a. Waɗansu mazhabobi su wannan sun halatta cewa za ka iya layya, amma mazhabar Malikiya wannan ba za ka yi ba, saboda ga hadaya ai wacce za ka yi. To wannan shine hukuncin sallah, a hukuncin wato idi. Kuma abin da yake tabbatarwa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi layya ko a halin tafiya ne, hadisin Sauban a lokacin aikin hajji, a inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce da ya gyara naman layya ɗin ya kawo masa. Idan mutum da aka gyara naman layyan shi yake ci, yana ci, yana ci har sai da aka zo Madina. Kuma an ce sai mai iko, wanda ya kasance yana da abin da bayan ya yi layyar akwai kuma saura wanda zai ishe shi ci da shi da iyalansa ba tare da ya shiga cikin kunci ba, ba a ce ka yi rance ba.
Ba a ce in ba ka da shi ka nuna wata damuwa ba. Addinin Allah mai sauƙi ne. Idan iyalai ne a ba su haƙuri, haka Allah ya ce. Ba laifi kana iya soyawa nama. Ibn Abbas yadda an tabbata a ya tura Ikirama da dirhami 2, ce ka je ka sayo min nama. Ni ba da ikon da zan yanka dabba guda, amma sayo min nama. Kuma duk wanda ka gamu da shi akan hanya ka ce wannan ce layyar Abdullahi bin Abbas, don a gani a yi koyi. Amma shi Bilal ai kaga da ba shi da damar rago, zakara ma ya yanka ya ce wannan ita ce layyata. Saboda idan ba ka da iko sai ka yi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka kawai. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ta'ala baya ɗorawa numfashi, baya ɗorawa mutum abu sai abin da zai iya. Duk wanda Allah ta'ala ya umarce shi ya ce yayi kaza, to yayi yadda zai iya. Wa idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu masadatu. Na hore ku in ce ku yi abu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku zo da shi yadda za ku iya. Ka a ce za a yi wani wannan korance. Na ga wani yana shi ne wai kaza kaza ba a samu albashi ba, menene menene. A'a, dole ce to layyar? Ai ba dole ce ba, sai da iko. Sannan kuma da me da me ake yin layya? Ana yi da rago da saniya, wato da rago da akuya da saniya da raƙumi. A layya wannan tsarin haka yake. An fi so a yi da rago, namansa ya fi daɗi. In ba rago ga akuya, in ba akuya ga sa, in ba sa ga raƙumi. In za a yi da maza naman su ya fi, in ba mata, in ba maza a yi da mata. Wato da mazansu wa'annan dabbobi su ne bahimatul an'am, da mazan da kuma matan duk ɗaya ne, kowanne kai. Akasin hadaya kenan ta aikin hajji, shi wannan raƙumi ya fi, sannan sa, sannan rago, sannan akuya. Saboda alayya daɗin naman ake bi. In ka yanka kai ne za ka ci da kai da iyalanka da abokanka. Amma hadaya ana so ne a yalwata don a bai fakire, ba kai za ka ci ba. To haka tartibin yake. Kuma waɗannan dabbobi menene irin wato siffofin irin waɗanda za a yanka ɗin? To dukkan dai malamai dai kamar yadda muka faɗa dai sun ce a yi da bahimatul an'am, amma kuma ga waɗanda suka fi. Sannan kuma akwai waɗanda aka hana a yi layya da su, wacce ta kasance marar lafiya, rashin lafiya a fili, da wacce ta kasance gurguwa kuma gurguntaka ta fito fili, da wacce ya zama ta zama aura, wato kamar mai ido ɗaya, sai kuma wacce ta zama ƙazama ko mai ƙazuwa ko haka dai, tana akwai waɗansu abubuwa abin ƙyama kuma ba yadda za a yi a iya wankewa a to duk wannan ba za a yi ba. Waɗannan su ne guda huɗu wanda su ne nassi ya zo da su. Malamai sun ƙara da irin su ko mai tsagaggen kunne ko makauniya ko irin dai waɗannan abubuwa, waɗansu illoli kuma na waɗansu gaɓoɓi su ma In sun faru, wato ƙiyasi akan wancan ɗin ko ba a yi ba. Duk dai idan an duba za a ga cewa wannan ya dace da irin ilimi na zamani da ake da shi a yanzu na science, na likitoci, na sha'anin abinci, waɗanda suke masana abinci, cewa lallai lallai marar lafiyan nan wace cuta take, mewa cuta ce wacce in ka ci za ka ɗauka. Saboda haka aka samu irin wannan zazzaɓin tsuntsaye da dabbobi irin su Ebola ɗin nan, duk za a ga cewa daga dabbobi ne. To ba lalle ne ashe waɗannan dabbobin yanzu wai lafiyayyu ba ne, a ba su da lafiya ne, shikenan kuma suka harbi waɗanda suka ci. To saboda haka tun daɗewa ashe addinin musulmi duk ya hango wannan, ya san wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya hana waɗannan. Ku duba gani fa, yanzu fa sai a yanzu ne a wannan ƙarnin ake binciko irin wannan, amma shi yanzu fiye da ƙarni 14 ya san wannan, ya gaya kuma al'ummar duniya gaba ɗaya. To shi sa irin waɗannan illolin ba a san me ya haddasa ba, to saboda ake gudar su. In kunnenta ya tsage ko ta baya baka san mene ba, in tana cutar ƙurƙar zuwa kirci da ba a san menene ba, ba a san waɗanda ƙwayoyin cutoci ne ba. Shi yasa za ka yanzu ana cin irin waɗannan nama ɗin, ana yin cutoci irin na gama gari, ana ta mutuwa. To saboda haka addinin musulmi bai yadda mai bin sa ba ya faɗa wani abu na ƙaƙa na kayi ba, ya tanadi abin da zai kare mai binsa ta hanyar abin da zai ci, abin da zai sha, abin da zai saka, gun da zai zauna. In ma abin ba shi da illa, dabbar kyakkyawa simil lafiyayya ko abinci ne kyakkyawa simil halas, shi ma ce karkaci da yawa. Kulu washrabu wala tusrif. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka raba cikin ka uku, ɗaya na abinci, ɗaya na numfashi, ɗaya na ruwa. Saboda in ka ci fiye da haka to sai ya zame ma cuta. Duk cutocin da ake fama da su a duniya mafarinsu kenan. Kuma babu yadda za a yi ka warke, lallai sai ka dawo wannan koyarwar. Kana ci gwargwadon abin da cikinka zai iya ɗauka, ruwa ka sha ya zauna bai cutar da kai ba, kuma ka samu damar yin numfashi, kana shakar iska ta oxygen. To wannan shine a hikimar da ta saka. Sannan kuma malamai sun yadda, wato dai akwai nau'i su kansu dabbobin akwai shekaru, da akwai abin da ake cewa jaza'a, da akwai abin da ake kira kuma kamar a ce ko musinna haka. Wato kamar jaza'a ita ce wacce rago ya halatta a yi layya da jaza'a ɗin, shine wanda ya kasance wata 6 abin da ya sama. Amma akuya suka ce a ba za a yi ba sai ta kai shekara guda. To haka ma duk sauran dabbobin su ma akwai ƙa'idoji na irin shari'arsu. Wadda in dai aka ce dai sun kai shekara kowanne, to insha Allahu babu laifi, kamar ko shanu a ce ko shekara 2, raƙumi a ce ko shekara 3 zuwa shekara 4. Sannan su ma dukkanin abubuwan da yake mai amfani a jiki nasu wanda zai amfani ɗan adam a lafiyarsa duk ya haɗu. Kamar shigen ko amfanin gona ne ma hakan nan ka ci wanda bai nuna ba, me yawa ya haddasa ma wani abu. To shi yasa ake faɗa wa'annan shekaru kaza kaza kaza.
To bayan wannan kuma sai mutum nawa abin yankan nan zai abin nan wato ishe su? Mutum ɗaya rago ɗaya, ko a mutane da yawa za su haɗu akan ko rago ɗaya, ko mutum biyu ko uku ko kuma huɗu, ko kuma a'a kamar yadda yake a hadaya, kama a ce sa mutum bakwai su haɗu, raƙumi mutum bakwai badana. Duk dai wannan malamai sun yi waɗannan bayanan dai. To amma a dunƙule, mutum da iyalansa da matarsa ko har da 'ya'yansa da waɗanda yake ciyarwa da su wanda shari'a ta farlanta mar akan ya ciyar da su. In ya zama abin da yake da shi kenan ragon ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In babu ma ai ba laifi yayi ba. To bari a ce har ya samu rago ɗaya, ba laifi ya yanka, ce wannan nawa ne da kuma ni da iyalaina. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka rago ɗin guda ɗaya ce da shi da iyalansa, sannan ya yanka wani kuma ce wannan kuma na al'ummar musulmin duniya ne gaba ɗaya wanda bai samu damar layya ba. In baka yi ba ma shi kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi maka kuma Allah ya amsa. Saboda waɗanda ba su yi ba kada su damu, tuni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, kuma inda su suka yi ma ba za su samu wannan ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi musu layya ba. Saboda haka in kuma ya kasance ɗin za ka yi tattaro guda kamar raƙumi ka haɗa mutane da yawa, duk ba laifi, ko sa ka haɗa mutane da yawa. Saboda haka ashe za ka iya yanka rago shi kaɗai, za ka iya yanka sa shi kaɗai, za ka iya yanka raƙumi shi kaɗai, akuya ita kaɗai. Duk sun halatta gaba ɗaya, wato malamai duk sun ittifaƙi akan wannan. Kamar yadda dai muka yi bayani. To sannan kuma sai maganar yanka. Shi yankan nan, lokacin yin yanka ɗin akwai lokacin farawa, akwai lokacin da zai gama, da kuma dararen da suke tsakankanin dararen da ake yankan layya ɗin. Ana yanka layya ne wato a cikin abin da aka kira ayyamu tashariƙi. Akwai al'ayyamil ma'alumat, akwai al'ayyamil ma'adudat. Ayyamil ma'alumat tun daga farkon watan Zulhijja har ya zuwa ranar sallah su ne ayyamul ma'alumat, wanda ake zikiri da wannan ayyuka na alkhairi. Ranar Arfa tana ciki. Ayyamul ma'adudat su kuma sun fara daga ranar sallah har zuwa kuma rana ta 13, su ne ake cewa ayyamu tashriq. Wannan lokacin ne su Larabawa suke yanyana nama, ake shanshanya shi, saboda sam-sam ba za ka ci naman layya ba daga yankawa an feɗe ka yanka ka soya ka ci, sai ya cutar da kai. Shi ne sa ga cewa ba a soyawa a ran nan, amma kayan ciki a take su wannan ba abin da zai faru. Amma lalle lalle a yi takatsantsan dai idan akwai wani abu ko wata cuta take tare da mutum kuma wannan cutar ta hana cin irin waɗannan, to ya yi takatsantsan ya karanta, don saboda sai ta kawo ko jinkirin warkewa ko kuma ta sake haɓaka ko wata cutar kuma ta faru. Amma in kana da lafiya komai Koyaushe ka ci, soyayye ne, amma a kula kar a ce za a gasa shi da a hayaƙi misali, kamar yadda muke gani a wajen ko balangu. Amma in gaushi ne kawai ba komai. Haka nan ma akan irin gas ɗin nan, shi ma wannan yana iya shiga guba ta riƙa shiga war hayaƙi. Duk waɗannan abubuwa ne wanda bincike na yanzu duk ya taso da su, ya fito da su, ya bayyana su. Dama naman layya kashi uku ne. Ya kashi ɗaya ka ci da kai da iyalanka, kashi ɗaya ka yi sadaka da shi, ka yi kyauta da shi ga maƙota, ga 'yan uwa, ga miskinai da fakirai. Kashi ɗaya kuma ka ajiye a riƙa yin waɗansu bukatun da su, ko a riƙa soyawa ana ci, ko a riƙa farfesu, ko a riƙa yin abinci da su, ana miya da su. Duk wannan abin da aka halatta ne, haka ake yi da naman layya, amma ba a sayarwa. Komai nasa sai dai a yi kyauta da shi ko kai ka yi amfani da shi, ko da fata ce sai ka yi, ko ka yi amfani ko a ɗame in buzu ne ka yi amfani da shi, ko kuma ka bayar sadaka. Farar layya shine idan ka yi ta, wato zai kasance yawan gashin wannan dabbar ya zama yawan ladanka, ko kuma a'a, a ranar tashin kiyama idan an zo kan tiraɗi shi ka wannan dabbar taka da ka yanka ita za ta hau ta tsallakar da kai. Ma a'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Nana Aisha, a Nana Fatima, ki halarci gurin yanka layyarki saboda ɗigon jinin farko da zai ɗigo da aka saka wuƙa, to kafin ije ƙasa Allah ya gafarta miki. To saboda haka ashe ana so ka halarci, ka yanka da kanka aka fi so. In ba kai za ka yanka to ka je gurin a yanka kana gurin, kan jinin ya sauka an gafarta maka. To saboda haka falalar tana da yawa. To sannan kuma da muka faɗa cewa yankan yana farawa a ayyamu, wato ranar sallah, ranar 10 ga watan Zulhijja, bayan da aka idar da sallar idi, liman ya yanka nasa abin layyar, to daga nan kuma kowa sai ya yanka. Wanda ya yanka kafin liman, wannan layya tasa ba ta yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan umarci wanda suka yi haka su sake yankawa. Kenan wato a wannan a garin da ya kasance akwai imami, akwai shugaba, har da masallaci na idi da masallacin juma'a. To saboda haka a shi ne wannan. Amma za a samu garin da babu sarki a garin, wataƙila garin ma, to yaya za a yi? Ba limamin ma da zai yi sallar. To nan suna iya yankawa a koda yaushe. Wani sun ce sai su kintaci daidai sanda ake yankawa a gari, limamin gari yanka. Wannan ai wahala ce, ya za a yi su sun iya ganewa? To duk sanda suka yanka shi kenan. To saboda haka yanka layya yana farawa ne lokacin da liman ya idar da sallar idi, ya gama huɗuba, sannan ya kuma yanka nasa. Ƙarewa kuma ƙarshen la'asar ko ƙarshen faɗuwar ranar Wato kwana na 13. In an ce yau 10 ga wata na Zulhijja shine ranar sallah, daga rannan aka fara layya, ayyamu tashriqi ta fara, sannan kuma da gobe da jibi da gata. Wannan dai shine dai abin da aka fi sani. Wa'in sun ce har ma zuwa 14, wa'in sun ce ai har ma ranar ƙarshe ta watan Zulhijja duk lokacin yin layya ne. Amma dai wannan dai shine abin da jamhurin ulama suka tafi a kai. To da daddare dararen waɗannan ranakun guda huɗu su ma a yanka? Wani suka ce a ba za a yanka ba, ba a samu wani takamaimai daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kawai ƙoƙarin ijtihadi. Allah ta'ala ya ce wa zakurla fi ayyamin ma'lumat, fi ayyamin ma'dudat, su ne ayyamu tashrik, ayyam raneku. To tun da raneku aka ce, to kenan banda dare kifa kenan. Wani suka ce to ko kuma idan an ce dare ana nufin har da rana ake nufi, shi kenan sai a yanka da dare, sai a yanka da rana. Wani kuma sun ce to amma ku ai kuma Allah ta'ala ya ce watarar qauma fi hasar'a, cewa sab'a layalin wa samaniyati ayyaman husuma, sab'a layalin wa samaniyati ayyamin. Wannan aya ta raba, ta ce raneku daban, dare daban. To saboda wa'ancan suka ce to wannan ita ce hujjar musamman ba za mu yanka daddare ba, ko kuma a za a iya yanka daddare da rana tunda ta haɗa guda biyu. Wancan kuma ta ce a'a, za a ambaci Allah ciki har da layya fi ayyamin ma'adudat, a wa'annan ranaku na ayyamin tashrik. Saboda haka dai al'amur wasi, duk wanda dai mutum ya ba shi kenan ba, tunda an samu saɓani iktilafar ulama ko kuma rahama. Littafi ne guda wanda Imam Sha'arani, saɓanin malamai wannan rahama ce. Man ƙallada ba'al ulama ya fala yunkar alaihi, wanda duk ya bi abin da malamai suka faɗa, ya bi wani malami ya koyi da shi, to shi kenan babu wani laifi a kansa. Saboda haka wannan shine abin da ya shafi layya. Ita kuma idi, ita ma sallar idi, ƙaramar sallah da babbar sallah ne wanda ya kasance sunna ce mai ƙarfi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana yi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana yi, farilla ce kawai za a ce ta fi shi, ya zama sunna ce kuma mai ƙarfi. Amma idan an ce sunnar Annabi ne wani, to wani abu ne wata ran yayi wata ran bai ba. Amma aka ce mai ƙarfi, to ko aka ce wajiba, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganin yayi fashi ba, kamar sallar idi, kamar layya. Shi a halin tafiya ma bai daina yin layya ba. Wannan shine yadda matsayinta yake. Ashe wani abu ne wanda Allah ta'ala ya wajabta ma kai ko ya sunnanta ta ma kai. Irin wanda abin da muka faɗa, sai dai wanda ya kasance mai tsoron Allah, kuma idan ya yi Allah ta'ala ya ƙare shi da tsoronsa, ya zama shi ne mafifici ko ya fi samun girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallahi ataqakum. Kuma dukkan abin da ya sa a gabansa Allah ta'ala ya yi masa atake. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoron Allah. Sai ka zama masoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka zama mai tsoron Allah ba in kana kakkauce irin waɗannan ayyuka na nafilfilin har abada. In kana yawaita kuma nafilfili, shi ka zama wannan ɗan gata, ɗan lelen Allah subhanahu wa ta'ala.
A inda babu abin da zai yi maka wanda baka so. Tun daga duniya ka zama ɗan aljanna, sai abin da kake so Allah zai maka, abin da baka so Allah ba zai maka ba. A hadisi kudusi, hadisul wali, littafi ne mai suna hadisul wali, wanda aka gine shi akan wannan hadisi, wanda mun yi bayani a shirin da ya gabata na ranar Arfa. Mun yi bayani cikakke akan wannan hadisi, ana iya komawa aji abubuwan da muka faɗa. To saboda haka ita sallar idin nan yaya ake yin ta? Raka'a biyu ce. Raka'ar farko bayan an yi kabbara Allahu akbar, kabbara harama, kuma za a yi kabbarori a jere guda shida, sun zama bakwai kenan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sau bakwai. Raka'a ta biyu bayan kabbara harama kuma a yi sau biyar, sun zama shida kenan. Kenan ɗaya ne bambancin. Idan ya kasance ka fara yi baka kammala ba aka yi ruku'u, to sai ka daina. Ana so kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, raka'ar farko a karanta sabbi hismin rabbikal a'la, a ta biyu a karanta suratul gashiya, hal ataka hadisul gashiya, ko a raka'a ta farko a karanta suratul qaf, a ta biyu a karanta suratul qamar. Wasu kuma suna cewa za a karanta suratul shamsi a raka'a ta biyu. Duk dai wannan ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma in ba karanta su ba, duk wacce ka karanta, in ma qul huwallahu ka karanta yayi, in inna adina al-kautsar karanta yayi. Amma dai wannan dai shine dai abin da ya kasance dai aka ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a aikace, kuma bai ce shi kenan ba, bai ce to jama'a daga yau shi kenan in ba waɗannan surori ba kada wanda ya karanta waɗansu. Fatiha ce dai wannan dole ne, saboda babu yadda za a la salata bidun fatiha, babu sallah in ba fatiha. Kowace irin sallah ce, ta farilla ko kuma ta abu ne, sai dai idan ya kasance mutum bai iya ba. To in ka tashi kawai in baka iya ba, kamar ko sabon shiga ne ko an yi iya ya kasa yin fatiha, kawai sai ka ce to, amma zai iya cewa ko subhanallahi wala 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 kawai shikenan, ba sai ya karanta kawai ba, kawai sai ta ishe fatiha ce, sura ce. Addinin Allah mai sauƙi ne. Sannan kuma ba a yin kiran sallah, ba a tada iƙama. Sannan wani kuma bambancin, bayan an idar da sallar ake yin huɗuba, ba kamar sallar juma'a ba sai an fara yin huɗuba sannan ake yin sallar juma'a. Wannan sai an fara yin sallar sannan a zo a yi huɗubar. Huɗuba guda biyu, guda biyu a tsaye, a tsakiya kuma a zauna, kamar dai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kan komai, kamar yadda ake a sallar juma'a. Kuma tsakani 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 an karanta wannan jimla ko an karanta wannan fakara ko an karanta wannan paragraph ko wani abu, a yi ta yin kabbarori ba iyaka. Kamar yadda ake so da safe ya kasance kai wanka, mustahabi ne na zuwa sallar idi, kuma ka saka tufa wanda ya kasance sabo idan da iko, in babu ka saka kyakkyawan wankakke, kuma ga turare. Kuma in dai har ka yi layya, to ka ƙudurci yin azumi mai lada ne, ba za ka ci komai ba za ka sha komai ba sai ka dawo gida. Sannan idan aka yanka naman layya ɗin, ka ɗauki hanta, sai a soya ta, kar a gasa kamar yadda ake faɗa a cikin, sai dai idan gaushi ne kawai, wannan babu laifi.
Sannan sai ka buɗe bakinka da wannan hanta ɗin. Haka malamai suka faɗa a littattafansu. Kuma kana tafiya kana kabbara, kabbaran nan kuma da kyau, da ƙarfi da ƙarfi da ƙarfi. Kuma ka tafi da ƙafa inda hali, ko kuma in za ka dawo ba laifi kana iya hawa abin hawa. Kuma in ka fita wannan hanya ka dawo ta waccan, saboda in wannan a kankare zunubanka, a ɗaukaka ma daraja, waccan kana dawowa, wannan a kankare ma zunubi, wannan kuma a rubuta ma lada ta wacce ke dawowa. An kankare zunubi duk suna nan, duk ka bar su kenan, kamar fa'alu ne. In ka dawo tan to me wato me yiwa ka kwashi zunuban ka koma da to saboda haka tunda wannan hanyar an wanke min zunubi, to ba na zo in taka ba, sai ka canza hanya. Mata ma suna halarta, masu aure, marasa aure, amma fa lalle da shigar musulunci, ba cakuɗi, don saboda su ga falalar addinin musulunci irin yadda addinin musulunci ya kai, su yi farin ciki. Saboda galibi su a ɗaki suke, ba san me yake faruwa ba. Na ɗaka bai san me ake a duniya ba. To a rannan ne za su iya fahimtar ashe abin da suke kai ba ƙarami, ashe suna da yawa. So daga rana ce ta farin ciki, rana ce ta a ci a sha, rana ce daga wani lokaci ta sada zumunci. Abubuwan da ake na barka da sa, duk wannan abu ne yana da kyau, amma a yi taka tsantsan a irin waɗannan halin da ake ciki da yara, a yi taka tsantsan da abubuwa wanda suka kasance kas su lalata lafiyar mutum ko su shafi ransa. Ba lokaci ne wanda za a ce kuma shi ke nan za a yi tashar koliya da shaye-shaye a tafi picnic da sauransu. Wannan sun ɓata rawarsu da tsalle ga baki ɗaya. Saboda ya kamata lalle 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 ya kasance a wannan lokaci ya zama matasa da sauran musulmi gaba ɗaya, maza da mata, su kiyaye ƙa'idojin musulunci, a sada zumunci. Lokaci ne galibi ake ba da hutu na makarantu, na aiki da sauransu. Hatta kasuwanni ma duk za ga da an rufe su. An samu damar da za a wani ka daɗe ba gan shi ba, duk wanda ka je ka zai kasance ka faranta mar rai, kai ma ka ji daɗi. Saboda haka duk a guji abubuwa amma munana, amfani da waya da sauransu. Duk wannan zai sa kuma ayyukan da kai na goman ƙarshe ko duk su zo su rushe azumummukan da kai, ka yi aikin banza don ku saboda ka yi abin da ya zo ya rushe. Kamar yadda ayyuka kyakkyawa suke shafewa munana, innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa su Hudin alayhi salam. To haka nan kuma munanan ma kuma ai su kuma suna ɓata ne wannan kyawun. Kamar ya faɗa za faqad habida amalu, wanda ya haka to ya rushe aikinsa duk gashi nan. Fata habada a amalu kuma antum la tash'urun. Ana gaya mutane su daina ɗaga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aikinsu ya rushe. To ashe kenan mummunan aiki yana rushe kyawawa. Ya kamata ku sani, komai kyan aikin da kake yi, ka sani cewar Allah subhanahu wata'ala in ka aikata mummuna to sai in rushe waɗancan ɗin, amma in ka tuba sai Allah sai ya gafarta maka. Kuma layyan nan Allah ta'ala ba faruwansa wai da zancen jinin ko zancen fata ko zancen nama ko zancen wane ne, a'a. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Ba abin da Allah yake amfani da shi ko yake samunsa ko yake amfani da shi, naman ko jinin, babu. To sai mi a walakin yanalu taqwa minkum. Kai da kai layyar zuciyarka zai duba. In ya dubi zuciyarka To shikenan, ya san kai ne ka siffata da wa'annan siffofi ɗin na masu girmama hurmatullah da sha'airullah, kuma kai ne ka zama mai tsoron Allah. Kayi ne bisa ikilasi, bisa tsoron, kayi ne saboda bin umarni kai, ba don saboda ka nuna alfahari ga makota, ga fakirai, akan cewa kai fa har ka kai abin da kana layya, har kana yanka sa, har kana yanka raƙumi. Masu yanka raƙumi da sannan da Allah su yi takan da irin ribɗa-ribɗan ragunan nan waɗanda sun fi shanu kuɗi, su yi taka tsantsan alfaharinsu da abin da suke yankawa duk zai rushe, ba ma wannan aikin na layyar ba, ba wai a'a Allah ya hana su lada a layyar ba, ka naman da duk abin da suka yi da kuɗin da suka yi duk zai zame musu bala'i da masifa. Kuma sannan ayyukan ma da suka yi na baya kyawa sun rushe. Saboda haka Allah ta'ala zuciya yake dubawa. Sanda kake yanka layya ɗin, akuya ce, san ne, raƙumin ne, dan Allah ne kake yi, to shi kenan. Wannan shine abin da Allah yake aiki da shi dan ya baka sakamako. Saboda haka wannan abin da za mu faɗa, muna cikin maganar abin nan wato idi, mun koma, amma wannan ƙarin bayani ne. To muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sa a yi wannan sallah lafiya kuma a gama lafiya. Allah ya kaɗe kowaɗanne irin haɗarurruka. Masu abubuwan hawa a yi a hankali. Lafiyarka ita kenan guda ɗaya, in ta kubce baka san sanda za a yi ba. Ranka shi kenan guda ɗaya. So da garin neman tsini kana ne wai za ka yi murna, shi kenan ka mutu ko ka karye ko ka kashe wani ko ka samu ko ka kawo cikas ga harkokin musulmi yan uwanka. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah, komai a yi sai sai sai. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.